Ita ayoyi kamar mu ce uku na ƙarshen sura, wanda kuma suka koma suka maimaita abin da aka yi a farkon sura. Kaga farkon sura inda Allah ta'ala ya fara magana da manzon Allah, ita menene farkon suratu Hamim ɗin ko? In ka duba za ga ayoyinta na farko sun yi kama da ayoyin ƙarshen. Yawwa, ka gani ko? Kazalika yuhi ilayka wa ila alladhina min qablika ko Allahul azizul. To shine, to za ga shi ma nan haka ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ko ruhan min amrina, irin yadda muka saba mu'amala da annabawa wajen aiko a wahayi, to irin haka ne muka yi. Ka gane, irin wahayi ne muke maka. Kaga saɓanin yadda ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irin shi ya je sun zauna da Allah ne ga daga ya ga Allah kamar yadda nake kallon ka haka. To ruwayan gidan manzon Allah ba ka tuna ba kuma kamar shi ma nan kaga Allah ta'ala haka ya ce. Ka san ko da irin masu ko a waƙe haka zaka ji ana cewa duk cikin annabawa ya ga Allah da idanunsa, ko da halicin Allah waye idansa ya ga Allah ta'ala. An lura? To amma kaga mu'amalar a nan yanda Allah ya nuna ya ce kazalika yuha ilayka wa ila alladhina min qablika Allahul azizul Hakim. To shine can ayan ta ƙara nuna mana cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahaya. Ka gane ai, bai kasance da bashar, kuma daman Allah ya ce bashar ya shiru, to yana nufin Annabi Muhammad sallallahu haka. In ya ce abdu yana nufin shi. To in ma akwai masu gutsuru ma cewa annabi da Allah suna zama ne kamar yadda kuka zauna kai da wani a tattauna ce me za a je a ce da bayi kaza kaza. An lura? To haka idan aka yi haka an shakkasa Allah kamar yadda aka yi tashkisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. To kaga kuma shi Allah ta'ala ba zai yi ba a shakkasa. In ka shakkasa Allah ta'ala to kuma daɗa ka shiga wani layi na daban, kuma ba zai yi wa gan shi ba in ba an shakkasa shi ba. To dai tunda ma ƴaƴan manzo Allah duka ruwayoyi ba ta ganin wata ruwaya daga ɗaya daga a'imma cewa manzo Allah ya ga Allah da idanunsa ba, kuma hatta a ruwayar ta can gida amma wadda aka ce a karɓi rabin addini daga wajenta, ita ma ta ce annabi ba ya ga Allah ba ne ba wai irin ganin da ake mutum yake wa abin ganin. An lura? Kuma ko tambaya da wasu Yahudawa suke wa Imam Ali cewa su fa ba za su bauta ubangijin da ba sa gani ba. Imam Ali da ya ce ni ma ai bana bauta ubangijin da bana gani. An lura da wannan magana, bana bauta ubangijin da bana gani. Suka ce ah, to aka ce ido ba ta ganin ubangijin ku. Ya ce eh, ba ana ganin sa ba ne da ido na mace, ana ganin sa ne da ido na zuciya. Kaga sannan ba akwai wani munajati ba na Imam Ali salamu alaihi da yake cewa ya man yarani wa arahu wa arahu wa lam yarani, ya wanda yake gani na nake ganin sa, ni kuma wata ran in gan shi shi kuma bai ganni ba. Allah to kanin manzon Allah ne, duk abin da Ali ya faɗa to haka nan yake, haka manzon Allah yake. Ya man yarani wa arahu wa arahu wa lam yarani, ya wanda yake gani na nake ganin sa, yana nufin Allah kenan. Wani lokacin kuma ni in gan shi shi kuma bai ganni ba. Akwai wani wa Allah ne na ce kaga wani magana nan ta Imam Ali yake cewa ya man arani wa arahu wa arahu wa lam yarani. Na ce yanzu nan ya ga fahimci wannan, ya ce shi ya san da yake buya Allah mai ganin sa. A gane irin kuma sai Imam Ali amma da kansa ce wannan shi ya san da yake buya Allah mai ganin sa. Ka lura da wannan magana? To ilimi ne. Ka gani ko? To shine da suka tambaye shi ya fasara musu me yake nufi ya man arani ya rani wa arahu, ya ganni in gan shi. Shine ya ce lokacin da Allah yake gani na nake ganin sa, shine lokacin da na tashi nake ina yanzu ai Allah madaukakin sarki ne yake tafi da komai namu. To jin lafiya a jikinka ganin Allah ne. An lura ganin wannan halittun duk ganin Allah ne. Alamomin akwai Allah ya baka dama kana ganin halittun su, kai mu'amala da kowa da kowa, to kana ganin Allah madaukakin sarki. An lura wa arahu, ina ganin sa, ma'ana dai lokacin ni kuma ina zikiri ina tsarkake sunansa.
An lura, ai wane ya tura an ga wane, Buhari ya tura an zo an ga wane, ya je ya ga Buhari. Kaga akwai gani da ake gani na faɗa da ido ko? Akwai kuma an gani ne in kaga hoto a shikenan. To aka ce ai ya gan shi. To da Hausa akwai abin da ake ne. Yawwa, an lura? To shi ma ganin Allah a wajen bawa shine kai bautarsa. To shi ma Imam Ali da wannan ya faɗa. Yana gani na, ma'ana lokacin da nake cikin ibada ina ganin sa. Wa arahu wa lam yarani, ni in gani shi kuma bai ganni ba. Imam Ali na faɗa in na kwanta ina bacci ba ibada nake ba. Shi kuma lokacin shi kuma yana ci gaba da kulawa da ni. An lura? Shi yana kula da ni, ni kuma lokacin ba a sha'anin ibada Allah yake ba. Amma wannan za ta hau kan Imam Ali? Malamai ma ordinary an ce bancin malami ibada ne ko? Yawwa, amma shi a wajen Imam Ali salamullahi alai ba ya ɗauka cewa yana yi wa Allah abin da Allah yake mabba. A'a, ya gwada shi wani lokacin yana gazawa. Amma shi Allah bai gajiya, kulli yawmin huwa fi sha'an. Ka gane, ko da yaushe shi Allah yana cikin sha'anin bayinsa ne. To wannan sha'anin gudanar da rayuwarka da yake shine ganin nasa. An lura? Shine ganin Allah Maɗaukakin sarki, shine Imam Ali yake nufi a nan gurin. An lura? To kaga shi ma irin wannan ne Allah ta'ala yake faɗi cewa ba zai yiwu ba ga mutum ko kuma bashar bai kasance tare da shi cewa Allah yana magana da shi ne ba, kamar yadda mai tafsiri ya kawo ce bil mushafaha, baki da baki ya faɗa, kamar ɗan jarida zai zo kana gaya masa saƙo yana rubuta, ko kuma kana gaya masa ma yana riƙe a ƙwaƙwalwa. Misali, idan na riƙe wannan waya da mushafaha nake magana sai ta rinƙa naɗa. To muƙaddara a ce Allah shine mai magana, manzo Allah yana naɗa, shine abin da ake nufi bil mushafaha. Yace illa wahayan, sai dai wahayi. Ta yaya wahayi? Mu aiko masa mala'ika ya zo ya faɗa masa. To shi mala'ikan zai iya yiwa lokacin da yake faɗa ɗin annabi yana ganin sa, zai iya yiwa kuma baya ganin sa. Mala'ika Jibril ya sha zuwa wa manzo Allah da sifofi kala kala, tunda shi diyan da ya ga dama ya zama zai zama. Ka gani ko? In ya ga dama ya fito a siga na ɗan adam, zai fito a siga na ɗan adam, kamar irin yadda ya zo sai da Maryam salamullahi alaiha da sauransu dai haka sifofi. To manzo Allah yakan ganin mala'ika Jibrilu lokacin da abin nan Sayyida Khadija salamullahi alaiha ta ce za ta kai wasu Imam Ali da manzo Allah abinci a gari Hira, ba ta haɗu da mala'ika Jibrilu ba, amma a siffar mutum ɗan adam, kyakkyawan saurayi a balarabe, har ta firgita cewa kai kafa wani ya gani kuma yanzu ya za ta yi. In ya riga ya ganta ya ga inda ta je, kai ya je ya gayyato mutane su je su ga inda annabi yake da Ali. A lokacin hankalin ta ya tashi, har ya ce mata, a ki gaishe mana da Muhammadu in kin je wajensa da ɗan uwansa. Ce, a wannan dama ya san ina nake zuwa. To shine da ya je manzo Allah yake ce mata, ya batun mala'ika Jibrilu. Shine yake ce ai zuwa ya ce mun in kin zo in ce ya zo ya ce min ne ga wadda ta taho ma da abincin nan, in ta zo ka ce Allah ya ce yana gaishe ta, kuma ya mata alƙawari ya gina mata gida a aljanna na lu'lu'i da zabardaji, in ta zo ka gaya mata kuma ka ce ni ma ina gaishe ta, in ji mala'ika Jibrilu. To shine da ta zo manzo Allah yake gaya mata cewa ai wanda kika haɗu da shi ɗin nan mala'ika Jibrilu ne, ya zo ne ya ce ga saƙo daga Allah, kuma shi ma ya ce in ce yana gaishe ki. Shine sai da Khadija take cewa ta faɗi cewa Allah ta'ala shine aminci da ya gare shi aminci yake. To ta karɓa kuma ita ma tana gaishe da Allah kuma tana gaishe da mala'ika Jibrilu da sauransu dai. An lura, kaga yakan iya zo wa mutum ko ma wane ne a siffa na mutum. An lura, yanzu mala'ika Jibrilu yana iya maka siffan sai ya zo ma ko a mafarki. An lura, bari mu ce a mafarki, saboda kada in ka ce yanzu in wani ya ce masa yau na ga sai ga da ga a cikin gida, amma yake zaune a Abuja yanzu. An lura, ana sai ya fito ya gudu ya ce ai guduwa a wajen sai hayata min nazilla ne. An lura, lokacin da suka je India ba akwai mashawartan cewa daga kawai ka a koma, ya ce ni jinin Ali ne, ni sai na gwada wa zalimai, ni jinin Ali ne, ba su isa in ta masa da alƙawari ba. An lura, yanzu ka riga ka kuɓuta, kana iya guduwa, ce ni ashe ni ba dan Ali ba ne, ai ba su isa in ware masa alƙawari ba. To.
Don Allah yana mutanen da suka san haka kuma duk yanzu ma suna tare da sai yake gaya musu wannan magana. Ai kaga ya kamata su sakankance da wannan bawan Allah ba cin amana dangane da shi. To misali ne nake kawo mana wannan, bari kada maganganun su yawa su cinye mana karatuttuka. Misalai ne na ba mu yanda za mu gane wannan cewa Allah bai magana da ba annabi mushafaha illa wahayin, sai dai masa wahayi. Shine ya ce kalaman yasma'uhu min malakin, sai dai zance ya ji shi daga mala'ika, yushahiduhu yana ganin mala'ikan, aw ya fi qalbihi, ko kuma ya ɗarsa maganan a cikin zuciyar shi ba annabi ɗin. Ka gane? Wa shine yake cewa wahayin mushafaha shine wa wahayu ilham. Akwai wahayi na mushafaha wanda mala'ikan zai zo ya faɗa baki da baki, kamar yadda nace shi mala'ika Jibril yakan iya. Wa wahayu ilhamin, da kuma wahayi na kimsawa wanda za a ɗarsa a cikin zuciya. Duk Allah yakan yi haka. To amma wani na ɗarsawa a zuciya shi ba mala'ika aiki aikowa ba, saƙo ne na tsakanin Allah da shi wannan bawan nasa. Kuma daɗa akwai saƙon da dama gaske wanda ba mala'ika Jibril yake kawowa ba, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. To duk abin da manzo Allah zai faɗa sai Allah ya ce ce faɗi, wahayi ne na ilhami ko wahayi ne na zuwan mala'ika. Kuma ilhamin nan yana iya yiwa a mafarki, yana iya yiwa kuma ana farki haka. Misali, an kawo misali da wahayin ilhami irin wahayin Annabi Ibrahim alayhi salam da cewa ya yanka ɗansa. Ba mala'ika Jibril aka aiko aka ce ka yanka ɗanka ba, shi ma cewa inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Na gani a mafarki na ina yanka ka, kuma mafarkin annabawa umarni ne. Fanzur ma za tara, ya ka gani? An da yawan umarni an ce in yanka ka. Yace ya abati fa'al ma tu'mar, babana yi abin da aka umarce ka da shi, satajidni insha Allahu minas sabirin. Zaka same ni. Bai yi caji ba, bai ce insha Allah zan dake ba gudu ba da ba, sai da ya ce insha Allah satajidni insha Allah. Bai ce kawai ba gudu ba da baya kawai kaza, a dole saboda tarbiyya ce ta annabawa, ya ce zaka same ni da izinin Allah da mashi'a ta Allah ina daga cikin masu haƙuri zan dake. To kaga wahayi ilhami kenan. Haka kuma ka yadda al'amarin da ya shafi mahaifiyar Annabi Musa, hikimar da ta saka shi a kwami da sauransu, duk wannan Allah ta'ala ne ya umarce ta ba tare da ya aiko mala'ika Jibril ya gaya mata ba. Haka nan su ƙudan zuma, su tururuwa ta Annabi Sulaimanu, duk Allah ta'ala ya ce ya da kuma wasu abubuwa daban-daban wanda Allah ya magana da su su abin gannan. Ko lokacin da aka ce sai Yazidu sun turo mutane a zo a wulaƙanta gawa ta su Imam Hussein salamullahi alaihi, a zo a yi mata irin yadda aka ayyalle su, bayan ma an kai kawo kansu can, ya turo daga baya kuma wai a zo a yi a wulaƙanta gawawwakin. To sai da Zainab sai ta samu labarin cewa ga abin da aka aika aka yi, shine take cewa to menene amfanin namun daji? Tana can fa zaune. Me amfanin su zaki da zai aka suka ji? Sai ga su kankace me wannan sun zo su raba duti a wajen zakoki ba. Ana faɗin cewa an tura za a je a yi, ta ce to yanzu kuma me amfanin zakokin da suke a daji? Sai ga su sun zo sun raba duti, da su suka tattar da su kwankwance gaban kowace gawa. Kwamandan su yana jikin gawar Imamu Husaini yana kallon ɗaiɗai. Suka ce to wannan wata sabuwar batun da ce wannan in muka taɓo, bari in ce in suka taɓo ta sai ta mamaye duk duniya, saboda haka a hankali da wannan abu. To Imamu Zainul Abidin salamullahi alaihi ya zo ya yi jana'iza ba kowa a wajen, saboda akwai jami'an tsaro na Allah, zakoki, kowa ya ɓace daga wajen ma, kusa da wajen ma mutum bai yadda ya tsaya. Ga kuma wasu zarata suna zagaya kwakwaken. Lokacin da Imam Zainul Abidin ya binne sai Imam Hussein da kasan ba a ga san aka binne Imam Ali salamullahi alaihi da sai da Zara aka suma ba su iya gane ba shi kai, saboda menene? Wannan jami'an tsaron da sai da Zainab ta yi musu magana na zakoki suka zo suka kewaye wajen nesa da kowa, ya wajen bai san ma me yake faruwa a wajen ba. Wani ma an ce masa a filin Karbala wajen ya ce kai. To kaga nan ma kila wani ya ce ya aka Imam Zainul Abidin ne ya zo ya binne Imam Husaini kuma ya koma inda ake tsare da shi. Wannan bai kama da abin da sai da ya yi batun ba zai gudu ba. Yawwa, ka gani ko? To irin waɗannan abubuwan da dama gaske da yake a filin mai ai ɗan lokacin mu ɗan ƙarami ne.
Kuma irin wannan magana an taɓa wata ƙila wani ya ji ta mai girma, amma dai mutum ya je makaranta ya bincika ya ga ta yaya ne Imamu waye ya jana'izar Imamu Zainul Abidin, ta yaya ya yi. In ka je ka duba za ka gani. Kuma wannan yana daga cikin mu'jiza na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi a imma gaba ɗayan su mu'jizan manzon Allah ce. Saboda kan mu ce mu'jiza ce ta imamai ya ce kaji ai bayan annaba, to su a imman gaba ɗaya su ne mu'jiza ta manzon Allah. Duk wani abu da zaka ji an faɗa dangane da abin da ya shafi imami, a matsayinka na mutum halittar Allah ta'ala, in baka sani ba ne kar ka ce ƙarya ne, tafi makaranta, nemi malamai tsakaninsu da Allah su gaya ma. Na sa kuma ɗan ƙungiya da ya taɓa bugo min waya daga wani gari, ya ce mini waƙoƙinka waƙa ma, ya ce mun ɗauke ta jami'a. Na ce kamar ya jami'a? Ya ce in muka ji sai mu ɗauka mu je mu samu malaman mu ce ga wata magana na wani ɗan shi'a ya faɗa a waƙa, tsakaninka da Allah malam, tsakaninka da Allah wannan abun akwai shi. An lura? Sai ce kuma malamin namu shi ma ya yi tsakaninsa da Allah, in ya sani sai ce eh akwai shi, har ya faɗa mana da zafi. In bai sani bai ce mu bashi lokaci zai binciko, in ya binciko kuma ya gano zai zo ya ce mana gaskiya akwai wannan abu. Saboda haka mun gode yan ƙungiya ba, ya ce mun gode ne, ce to alhamdulillah Allah ya gaskata mu gaba ɗaya mu duk. To kaga yadda ake neman tsira kenan, amma ba daga kaji abu fu kace kaji ɗan kazan nan sun ce kaza, ai ƙarya ne. Ina in kai wasa sai ka halaka kanka, ka halaka family ɗinka gaba ɗaya. Duk da dai Allah ta'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukra, amma wata ka tobara in kai tana fin ƙarfin kwanan ka kai kai kaɗai. An lura? To irin wannan kada a faɗa mutum ya zo ya ce wai shi ai kaza kaza. A karatu ne kawai, ka tafi makaranta. Yawwa, karatu ne. To shine yake cewa wahayi ne Allah yake yi musu ko kuma abin nan illa wahayan aw min wara'i hijab, ko ta bayan hijabi. Ta bayan hijabi mana misalin wahayi wancan irin na sa Annabi Ibrahim, an ce ilhami ko mafarki ko a fili a ɗarsawa ba annabi ko imami ko mujaddidi. An lura? Haka ake. Ai wani ritsin in aka ritsa da kamar irin su sai wani ritsin in aka ritsa da su, ai ka san cewa kai kanka sai ka rinka tunanin to yo Allah yanzu ko ya zami, sai ka ji dirim Allah ya harbo wani abu. Yanzu ba ga sarkin gida ba, za a zo a ritsa lauyoyin ma aka ce an kwashe, an yi kaza kaza kaza, a haɗa makirci, an ɗauko wannan zai taimaka mai halala a sai shi. To wannan a ya yake ruhan ɗin nan min amrina, ka gane ko yana nan. Duk wani bawa na Allah maɗaukin sarki, ba annabi ko imami ko bawan Allah da Allah da Allah ya yarda da shi, to Allah yana haska masa da wannan ilhama. Sai kun gama makircin tsam, ya faɗi furta kalma ɗaya tak, sai ku ga a shegu kaza mun ba da kaza, wuri kaza mun faɗi, gu kaza mun yi kaza. To irin wannan dai alal aƙalla misali, to ilhami kenan. Aw min wara'i hijabin shine irin na Annabi Musa, shi ma yanda aka yi cewa rabbi inni arini an anzuru ilayka, ya ce qala lan tarani walakin anzur ila aljabal. Amma Annabi Musa ya ji maganar Allah madaukakin sarki da kuma ma wa'anda suka raka shi a wannan lokacin, wa'anda ya ɗiba mutum 40 ne suka yi tafiyan nan ta munajati, su ma sun ji maganar da aka yi da a wata ruwaya ta gidan Annabi, su ma sun ji maganar da aka yi. An lura lokacin da Imam Ali wata rana da Allah manzo Allah ya yake su da akwai wani hadisin busdi, hadisin busdi mai wannan ya kawo shi ko yana biyun Irshadul Qulubi na Dailami, ina ga mun taɓa karanta hadisin busdi ana da duma da aka shimfiɗa a gurin yawwa manzon Allah da Abubakar ai da Imam Ali da Abubakar da Umar da Uthman da kuma abin ba ma Uthman a lokaci, okay, har da shi da kuma wannan wanda Allah ya tura Salman al-Farisi, ba Huzaifatul Yamani, na dan mata ɗayan biyun nan dai wanda manzo Allah yake tura ka gano wasu kamar Huzaifa din ne ma suka hawo da duma ta tashi da su zuwa kogon Ashabul Kahfi. An lura? Saboda manzo Allah ya ce duk wanda ya sallama suka amsa masa to shine wasiyi na a bayana. Aka tura su dukan nan, kowa ya je ya sallama shuru shuru. Da na farko ya je ya sallama shiru, ya dawo ya zauna. Na biyu ya je ya sallama shiru, ya dawo ya zauna. Na uku ya je ya sallama shiru, ba su amsa ba, ya dawo ya zauna. Amma Imam Ali yana zuwa ya ce assalamu alal fityati allati menene na ayan ne ya karanto musu na yawa amanu sun madadadu abin nan na dan ayan ta dan kwanta mu. To sallaman yayi da sigan ayan Qur'anin da Allah yake magana akan fityatul ladina amanu Bi rabbihim ɗin nan, yawa, wa zidnahum huda, yawa, haka nake so, muka ƙara masa shiriya. To irin wannan sallama Imam Ali suna zuwa sun suka ce wa alaikas salam ya wasiyar Rasulullahi da makamancin irin wannan ya amsa. To shine sai shi Salman al-Farisi a gaban sa akai a hadisul Busdi. To wani daga cikin sai yake cewa saura ka je gari kai ta mana surutu kuma ko kai zai faɗa, alhalin tura shi aka yi, dan jarida ne na manzon Allah dan ya gano ce ga abin da ya faru ya Rasulullahi, wai in ya zo kai faɗa. To shine nan wani da bayan Imam Ali yayi wannan, sun yi maganganun da za su yi da Ashabul Kahfi, sai ya fara cewa mu a zo a mai da mu gida. Kaga ashe da duban da izinin wa da ke tafi. Tafiya ce wadda ya fi daga nan zuwa Cana. To in da Imam Ali ya ga dama ce ku koma mana, mu yanzu daga ni sai Salman za mu koma. To ka kila sai an yi kidnapping do, kila ja sai Imam Ali ya yi kidnapping dan sai ya ɓoye. To amma sai Imam Ali ɗin ya damu ya damu ce mu a zo a mai da mu gida. Ka lura? Imam Ali ya ce to ya haƙuri, ai za mu mutu. Imam Ali ya kammala sai ya zauna ya ce to kun shirya? Suka ce i kenan. Sai da dumar ta taso sai aka da kaga wannan duk ilimi ne yana nan aji. Amma yanzu wani da ya je ya ce ka ji ƙaryar banza, yaushe wannan ai tsafi ne, wannan ai sihiri ne. Ba sihiri aka ce, mu'ujiza ta manzon Allah. Abubuwan da ya fi wannan wata ko ya tsage ya zo ya shaida ya koma, rana ta je za ta faɗi aka ce dawo aminul mu'minin bai yi azhar da al'asar ba, ta dawo zawali Imam Ali alaihi salam ya yi azhar da al'asar aka ce koma, ta koma magaribar ta. Duk irin wannan bai isa ba, sai kuma wani batun. To irin wannan dai shine muka kawo. To ilhamin na Annabi Musa shi ma haka yi, da Allah yana magana da shi an ji, kuma magana ce aka ji ta ba ta ina take bullo ba, a san ta ina take bullowa ba. An lura? Ba a san ta ina yake bullowa ba. Ta wani bawan Allah ranar wani inyamuri ne ko da yake magana ya ce wanda ya ce yana so ya ga mai magana a rediyo sai zai lalace rediyo. An lura? In ka ce sai ka ga wane ne yana magana a rediyo to sai za ka lalace rediyo. Akan inyamuri ne ai. To ana magana ne ma kan abin da ya shafi tauhidi, cewa ba za ka ce dole ba, magana ce da ake jin ta ba san daga ina take bullowa ba. An lura? To shi ne maganar da Allah ta'ala yake. Amma akwai mai magana ko babu? Akwai. Amma sai ka gani, in sai ka gani rediyo za ka tabbatar da cewa magana ce kuma gaskiya ce. Kaga baka da lokacin gaskata kenan ko? To kaga in ya miri ya yi ma ya zo da hikima a nan. To haka aw min wara'i hijabin ita ce wannan magaman kalaman ya ce la yushahidu qa'idu, magana da ba a ganin mai faɗa. Ummi ya kawo kama kallama Allahu nabiyuhu, kamar yadda Allah madaukakin sarki yayi magana da annabin sawa, wa kama kallama Allahu Musa minan nari, kaman yadda Allah ta'ala ya magana da Musa an Nura. Amma Annabi Ibrahim shi ma yana daga wuta, Allah ya yi nance da shi. Aw yusila rasulan fa yuhiya bi idnihi, ko ya aiko dan aike shine mala'ika. Ka gane ana rasulan din mala'ika ne, malaka kenan. A fayuhiya ma ya sha'u bi idnihi, yayi wahayin abin da Allah ya so da izinin Allah. An lura? Tun shi kansa Qur'ani in an turo shi ai ana kawo abin da an zo wajen ne ko abin da hukuncinsa ya zo. Qur'ani yana nan kammale, an ce inna anzalna fi Lailatul Qadr ko an ce daga saman bakwai zuwa sama ta ɗaya nan aka kawo shi Lailatul Qadri. Shi kuma manzo Allah tun lokacin da aka yi wa Isra'i da Mi'raji da shi a hafizin Qur'ani ya zo. Ka gane ko? Amma aka ce ɗin nan abin nan menene ayar da take cewa wala tu'ajjil ɗin nan lisanaka, menene an ta'ajila bihi, afwa, na'am, li ta'ajila bihi ɗin nan. To dada ita ce dai wannan ayan da Allah ta'ala yake cewa kaka daga harshen ka domin yawa, la tuharrik bihi lisanaka, la tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bihi, kaka daga harshen ka dan kai gaggawa gaggawa. Wasu na kawo karatun ba na Allah yake nufi ba. A'a, ka san shi amma kar ka buɗe baki ka faɗa musu komai sai lokacin da muka ce ce ne musu kaza, aya ta kaza, sura ta kaza, an kawo sura. Manzo Allah ya zama gunci, amma in sun zo kar ka gaya musu sai mun ce faɗi. In lokacin faɗan bai ba kawai ba shi. An lura? Shine la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi.
Inna alaina jam'ahu, tattarin yana wajen mu yake, ko qur'ana da karanta shi. Mu muka mai da kai Alaramma, to kuma karanta shi ma sai mun ce ayi a hukunce. Ka gani ko? To irin wannan haka misali abin da yake to shine ce fa yuhi bi idnihi ma yasha, sai wahayin abin da ya so. Ayar annabi ya santa, abin mala'ika sai zai ga masa, sai ya ta zo kaman ka buɗe waya ko in ka buɗe Qur'ani yana ga ya harba ma surori da ayoyi. Akwai inda zaka taɓa sura sai ta buɗe, aya ta nawa da ka taɓa sai ta zo. To mala'ika Jibril haka yake, manzo Allah in yaji aya ta zo to ya san lokacin da ya zo. Lura, eh, aya ta zo to ya san lokacin fannin ta ya zo. Amma manzo Allah ya san Qur'ani ka to kaf, gaba ma zai gaya mana ka fa yasma'u minar rasul, ko fa yasma'u minar rasul, ko shi fa yasma'u kenan yaji minar rasul daga dan aikin Allah. Kaga ummi ya kawai cewa wahayu mushafaha shine wahayi na mushafaha. Tafsirin ummi a abin nan juz'i na 2 shafi na 278. Bari mu daina wannan kawo abin nan ɗin tunda ba mun ce dole sai mutum ya yarda ba. A nan makaranta ne mu ko yawwa, mu a makaranta mu muna faɗa abin da mu muka yarda ne, mun riga mun gani, ba sai an ba mu reference za mu amince ba. Amma wanda bai fahimta ba zai je bibiyi tafasirai na bayan Allah, ka gani ko, sai zai ga irin wa'annan abubuwan, kaga. To shine dangane da abin da ya shafi ita, innahu aliyun hakimin, domin Allah madaukakin sarki aliyun ne a ru'yatul absar. Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka akan idanu su gan shi, ba zai yiwu ba ido ya ga Allah madaukakin sarki, ka gani ko. Yake cewa hakimin kuma mai hikima ne shi akan abin da yake turowa, yana turo shi ne, kowane abu yana turo shi ne daidai daidai lokacin da ya dace a ce an turo, kuma gwargwadon yadda ya kamata a turo din shi ne. Sai yake cewa wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, yanda ka ji ɗin nan haka muka turo maka ruhan min amrina, ruhi daga al'amarinmu. Yasalunaka anir ruh, ko suna tambaya ka me ruhi, ya ce qul ruhu min amri rabbi, ruhin nan wani al'amarin Ubangiji ne, shine ya sani. An lura? To ruhi, wasu masu tafsirin sukan ce mala'ika Jibrilu shine ake cewa ruhul amin. So iyalan gidan annabi suka ce a wani bawa ne na Allah Maɗaukakin sarki, mala'ika ne sama da mala'ika Jibrilu da Mika'il da sauran mala'iku, shine wanda ya kasance tare da manzon Allah maɗaukaki tun kafin a fara annabi wahayi. Shi kuma wannan ruhul amin din yana tare da manzon Allah, ka gani ko. Kuma ya ce tun da ya sauko nan doron duniya har yanzu bai batta ba. Bayan annabi yana tare da Ali, bayan Ali yana tare da Hassan, bayan Hassan yana tare da Imam Hussein, bayan Hussein haka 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 har yanzu yana tare da sahibul asr wa zaman, a arwahuna lahu fida. To haka dai abin nan a ƴaƴan annabi suka fassara, ka gani ko. Aw sila rasulun fa fi bi idnihi ma yasha fa yasma'u min ar-rasul innahu aliyyun sifatul makhluqin hakimin yaf'alu ma yaqtadi al-hikma wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ay arsalnahu ilayka, mun turo shi wajen bil wahyi da wahayi. Qala suka ce khalqun min khalqillahi a'zam min Jibril wa Mika'il. Yawwa, wata halitta ce ta Allah madaukakin sarki wanda ya fi mala'ika Jibril da Mika'il. Mala'ika Jibril ba wanda aka ce a'zam, girma na azama ba akbar ba, girma na matsayi. An lura? Ka san akwai mala'ika da ya fi mala'ika Jibril da girma. Kwanaki mun yi magana nan ko? Jibril in ya baza fuka-fuki zai dafa bangon duniya gabar da yamma, kudu da arewa, ya dafa ta ba tare da kamar yadda in ka buɗe hannu ƙato garjeje ya buɗe hannu ya dafa na ya dafa na, kaga ai bai ɗame ba. To haka mala'ika Jibril yake wa duniya gaba ɗaya. Amma aka tura shi garin wasu mala'iku, da ya je fada sarkin su ya sauka gaba gare shi, sai ya duka ya ɗauka ce oh Allah mai halitta, kaga wata halitta kamar mu Allah ya ta yi karama. Mala'ika Jibril ko a hannun sarki yana oh kaga wata halitta kamar mu amma Allah ya ta yi karama. Mala'ika Jibril ya ce ana rasulu rabbika, ila ga ce inna lillahi, ce kai ashe ma Allah ce ai ni ne shugaban mala'iku ma gaba ɗaya, ai ko na kai ga sako, ya ba sa sako ya dawo ko.
To kaga nan ma ruhu aka ce a azamu min Jibra'ilu, shi kuma Mika'ilu. Shi kuma kujerarsa ta fi na Jibrilu da Mika'ilu, ko da in ma bai kai girman Jibrilu da Mika'ilu ba. Yanzu kaga Jibrilu da ya je can, ai kujerarsa ta fi ta wancan da ya ɗauka yana wasa da shi ko a azam kenan. To shine to yake kana ma Rasulullah sallallahu alaihi, ya kasance tare da Annabi, yakhbiruhu wa yusaddiduhu, yana ba shi labarin me za a yi, yi kaza, bar kaza, daga da umarnin Allah. Wa yusaddiduhu, yana kuma sai ta an bullo nan shi nan, in an yi nan yi nan, in sun yi kaza yi kaza. Haka ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa huwa ma al-a'imma min ba'dihi, kuma yana tare da imamai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wa fi riwayatin falamma auha ilaihi alima biha al-ilmu wal fahm, lokacin da aka yi wahayin a gare shi ya san ilimi da kuma fahimta. Wa hiya ar-ruhu allati yu'tiha Allahu azza wa jalla min man sha'a, kuma ita ce ruhin da Allah yake bai wanda ya ga dama. Fa idza a'laha abdun ko abdan, in Allah ya bai bawa wannan ruhun, alimahu al-fahm, sai Allah ya bashi fahimta. An lura irin ta Allah da ala ya bai Dan Fodiyo, irin ta Allah da ala ya bai Imam Khomeini, irin ta ce Allah ya ta'ala ya zaɓi jagoran mu da ita. Kuma shi mutum ɗaya ake yi a wannan a lokaci da irsha. In kana so kai kuma ka ɗanɗana, sai ka nemi irshadi daga gare shi. To wannan kenan abin da ake nufi da wannan ruhi ɗin. Shi ba mala'ika ba ne ba. Shi yasa ma yake cewa ma kunta tadri mal kitabu wal iman, lokacin da baka san mal kitab me littafi ba, walal iman me imani, ai qabala wahayi, tun kan a fara ma wahayi ake nufi da wannan. Ka san lokacin da ka an ce to kun ce annabi ya san komai, to gashi an ce akwai lokacin ma da bai san littafi, bai san akwai. A'a, kafin a fara maka wahayi, kafin a fara gaya maka ayyuka na imani, in mutum ya kaza mumuni ne, wanda ya imani da Allah ta'ala zai zama ya kaza ya kaza ya kaza, innal ladina amanu wa amilus salihati da waye da sauran ko zalikal kitabu la raiba fihi hudan ko lil yawwa. To irin wannan, to ya ce tun lokacin nan ba a fara ma wahayi, ai qabala wahayi, walakin ja'alnahu nuran, ma shi wannan ruhan mun sanya shi ya zama nuran na hadibihi man nasha'u, mun haske ne wanda muke shiryar da wanda muka ga dama da shi, sai a bi shi a samu shiriya. Ba annabi ne ko daga cikin a'imma ne, duk wanda wannan ruhin ya shiga ma shi kenan shine imami yanzu bayan yawwa wannan imamin in ya wuce kaga. To shine min ibadina, daga cikin bayanmu. Qala, aka ce bala qad kana fi halin la yadri mal kitab wal iman hatta ba'atha Allahu azza wa jalla ar-ruha allati dhakara fil kitabi. An yi lokacin da manzon Allah bai san da Qur'ani ba. In aka ce kamar yadda Allah ta'ala ce wa inda hadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, me abin da annabi bai da ilimin sa? Abin da Allah bai ce ayi ba. Ko to tun lokacin da manzon Allah an ce bai san da Qur'ani, ma'ana Allah bai gaya masa. Da a ce a taura aka ɗauka aka bashi, duk da ga Qur'ani ba ruwansa da shi. In Injila aka bashi, ba ruwansa da taura, ba ruwansa da Qur'ani. To tunda aka ɗauki Qur'anin shi aka bashi jagoran duk gaba ɗaya littattafan. To daga nan manzon Allah ya san wannan shine littafin da za a abin gannan. Kuma walal iman, menene ayyukan da za a yi ya zamo mutum ya yi ilimi, shine auha ilmun biha alima biha al ilmu wal fahm. Ko wa fi riwayatin ya ce Ali huwa nur. An lura wata riwaya ce shi Imam Ali shi ake nufi da wannan nur din. Yawwa, yanzu kwanaki ai mun yi karatu da Imam Ali yake kawo labari, ni ne na zo lokaci kaza, ko lokacin Zulƙarnaini ni ne kaza, lokacin wani ni ne kaza. Kuma ba wani annabi da Allah ta'ala ya aiko face ya turo shi da Ali. Wannan ba magana ce kamar yadda nake cewa ba sai mun kawo reference ba, iya mu ne muke karatun abin da muka gani a tafsiri na iyalan gidan annabi na mu ne nan ko. Kuma ba mun ce dole ne mutum sai ya yadda ba, kai ma har ka karanta ka ji kai kuma me aka ce dangane da abin da ya shafi wannan. Amma za ka amma ka kai rigima da mu, ka kai faɗa da mu, mu ma kuma ba faɗa muke da kai ba. Ba mu ce abin da ka gani kai ma ba karatu ba ne, amma daga wa? Yawwa, ko ba mu ce ba karatu ba ne ba, ko ba mu ce ba wanda ya faɗa ba, amma waye ya faɗa kuma shi wa ya faɗa masa? Mu ma haka daga wa muka gani?
Wa ya fassara wannan ayar haka? To Ali shine nur. Kaga kamar yadda nan muka karanta, na so a ce na iya gano littafin nan ma da muka yi bahasi akai, wanda Imam Ali ya kawo ya jero abubuwan ne. Ni ne Ard Suleiman ta kullu min sa'ata, tururuwan nan da ai gara wadda cinye sandan Annabi Suleiman, sannan aka gane ya rasu. Ni ne magana akan harshen Annabi Isa. To yanzu kaga waye ruhan min amrina kenan? Chief security na Allah da yayi yake girmama kowane ba annabi da shi. Sai shi yasa aka ce masa Asadullahi ko? Ai ba Asadul Rasulullahi kawai ake cewa ko Saifullahi ko? Yawwa, zakin Allah ko ina duk wani ba annabi da aka yi da ya zo ya yi bushara abin nan akan bishara manzo Allah, kowane annabi ya zo ne ya faɗi annabi yana tafi ko baka ba. To Ali ya rako shi kuma ya zo ya rako annabi din. Na san da yawa in dai mutum ba in ba waliyin Allah ba ne, malami in dai mai karatu ne ba waliyi ba ne, ba zai fahimci wannan magana da ake ba. Ka gane ai, amma waliyin Allah eh.
Karon kallawa shine wannan ɗin da ake magana kenan.
Na'am.
Ruhan ɗin kenan.
Shine ruhan din wancan min amrina. Ba ya ce ai can aka ce yasa alunaka an ruh, suna tambayar ka akan ruhi, ce kul ruhu min amri rabbi, ruhi wani al'amarin Ubangiji na ne. Ye bas aka ajiye sa nan. Me yasa? Ko baka lura ba? Yawwa, shine yake tasarrufi. Amma lokacin wafatin annabi da Yahuda suka fara zuwa suna tambayoyi, ai sun san waye Ali ko? In suka kwankwala tambaya ya ce a su a nemo Ali ya faɗa. Da ya faɗa ya ce to ai kai ne aka ce kai ne abin da ce eh to ai kai ma kai ne, ai kai ne. Ko baka lura ba? Ce tun zo ka san lalle annabi Prophet Muhammad ya zo. Tun fa lokacin ba bayan rasuwa annabi ba da ɗaya, tun halifancin farko Yahuda zo su tambaya da Kiristoci, sai Imam Ali ya zo su gane, oh ashe ko Prophet Muhammad din shine. Da wa suka gane shi? Da Ali. To yanzu zuwa wannan lokacin da aka ture Ali gefe ma an yi zamanin da aka ce Ali ba shi ba ma musulmi ba ne ba, ya za a yi wanda ba da Yahudu mutanen Annabi Isa da mutanen Annabi Musa su gane Annabi Muhammadu, tunda an rufe Alin ma an ce ma shi wannan ma ba ma musulmi ba ne ba. Kaga za su ɗauka wani ne kawai ya zo da wani abu daban ba Prophet Muhammad ba. To amma in duk lokacin da Imam Ali ya samu baki yayi magana ya ce la ilaha illa, ashe shine ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah wa annaka wasiyar rasulullah, haka haka shahada shahadatin nan sai yi. To wannan dai Allah akalla bar mu wuce. To ya ce nunu in badi ya ce min khalqi wa innaka latahdi ila siratin mustaqimin. Abinda Allah ya ce da manzo Allah ya ce wallahi kai kana shiryawa zuwa Siratul Mustaqim. Ya qulu tad'u, ana cewa kana kira zuwa Siratul Mustaqim, tafarki madaidaici. Wa fi riwayatin innaka lata'muru bil wilayati aliyin wa tad'u ilaiha. Kana yin umarna, za ka yi umarni, kai mai kira ne zuwa ga wilaya Ali alayhi salam, amince Allah tabbata garwa wa ala wa Aliyu huwa Siratul Mustaqim, domin alin shine Siratul Mustaqim mana. Kuma dan haka ma aka sa mana ita a cikin Fatiha ko ai tai ko baka san alin ba, ana nan dai ka dage kana yawan salloli, kana yawan ihdinas siratal mustaqim, to insha Allah duk da Allah ya karɓa ko Fatiha ɗaya ka karanta a duniya aka karɓa, to zaka san waye siratal mustaqima. Kaga siratal ladina an'amta alaihim, kaga minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin, kaga wa hasuna ulaika rafiqa, kaga ghairil maghdubi alaihim. To so ai ka gani ko man aghadabaha aghadabani wa man abghadaha abghadani. An lura? To shine kamar irin wayannan misali da nake mana, na san duk ana gane abu. To ya ce siratul lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil, tabarkin Allah da abin da yake sararin sammai bakwai da ƙasai bakwai lahu nasa ne. Ta wata rana Imam Ali ya bugi jiki ce ku tambaye ni ku gwada sani, ya ce na san hanyoyin sama fiye da yadda na san hanyoyin Madina. An lura? To shine abin da ake daɗi a nan. Kai, wannan al'amari babba ne. Yawwa, bari mu rinka faɗa a hankalin da karatun namu yana ana cilla shi ko wurare daban-daban ko duk da dai wani sai ya ɓuya zai ji kayan in ya ji sai ya tafi makaranta. Amma da wannan karatun mu ne na makaranta da sai ya ce ba komai da muka sani za mu rinka faɗa ba ko. To muna ɗan lallaɓo daidai da kowa da kowa ba da kai ɗin mu ko.
To wannan shine lau ma fi samawati wa fil ardi. Abin da yake cikin sammai bakwai ɗin nan da ƙasai bakwai nasa ne. Shiwa mu ce Allah subhanahu wata'ala, an gane ko? Ala ya'ani aliyan. To kaji shi kuma mai tafsiri. To innahu ja'alahu khazinahu. Ya sanya shi ne khazin. Taska jaka ce ta ilimin sammai bakwai da ƙasai bakwai da ma wanda Allah ya ce wa inna la musiuna. Ba Imamu kuma ne qaddisa sirruhu ya taɓa ta magana fatawa inda yake cewa inda a ce akwai mutane a sama na ɗaya, to da sai mu ce su hukuncin su kaza da kaza ne ya fara fitar da hukuncin sama na ɗaya. Imam kuma ne ba jikan Imam Ali. A to balanta ne kuma Imam Ali? Ka gani fa? To saboda haka haka Allah ya ga dama. Haka Allah ya ga dama. Ka gani ko? To shine ya ce ma fi samawati ma fil ardi. Yace min shay'in wani abu. Wa atamanahu alai. Kuma Allah ya amince masa. Ba zai zube ba, baya mantuwa. Duk sanda aka nema abin yana nan garam. Baki ta ya fa in ko ka mun fulo na dan kishin gida nan. Kafin na tashi daga nan zan rubuce muku duk abin da Allah ya sauka wa annabawa na littattafai. Sato rubutu ba daga ba kamar da aran ma zai rubuta Qur'ani. Duk littattafai ba ya wannan Qur'anin kare ba da kake tinkawo, duk littattafai da Allah ya saukar Imam Ali ya ce zai rubuta shi, ko ɗaya ba zai ɓace ba. Kaga? To haka ruhan min amrina kenan. Kuma Allah ya ta'ala haka yake sa irin amsila ya rako dukkanin bayan Allah da za su yi aiki. Sai kaga wata halitta da ta yi kama. Kuma ga duk suna kama da juna. Ko? An ce shi Abdullahi na Gwandu in mutane suka kalle sai in suka karkara da tarihi sai kamar Malam Turu kawai kake gani da irin al'amuransa da ake faɗa da sauransu. To shi ma ya taɓa bugar ƙirji wata rana. Ya ce idan tun da ya musu daidai su ce in dukkanin littattafan Malikiya za su ɓace na fiƙihu zai iya rubuta su. Shehu Abdullahi na Gwandu ya taɓa bugan ƙirji ya ce in dukkanin littattafan Malikiya za su ɓace, ai su ita suka sani. Yahuda kuma su a Taura da Injila da littattafan annaba ko. To wannan ne su ne aka gani sama ma da kusan sun ɗari annabawan 10 ka ce in littattafan Malikiya ka ce kaf za su ɓace. Shehu Abdullahi na Gwandu ya ce zai iya rubuta su daka. Tun daga ƙawa'idi har Mudawwana har ma da zama da ita zai rubuta su daka. Jama'a, wayannan haka kawai Allah yake yin su, a makaranta suke karatun. To shi ne ka gani ko? Wata rana a makaranta aka ba mu tarihin shi Abdullahi na Gwandu na ji sai na zo na damu wani sai na gane wa shi wannan ya aiki. A ba da aka nuna mun wani waje na ce kai kai kai, to shi kenan. Ne ba faɗa muku zan ba. To shi ne. Yawwa, to kaga abin ya ba irin abin da mutum zai ce wai ka gani, ka gani. To ja'ala kazina lahu ala ma fi samawati wa ma fil ardi ɗin nan min shay'in wa atamana wa alayya amince masa ala ila Allah tasirul umur. Yanzu idan wani ma da ya ji wannan magana ta masa dam ya yi wani iri ya ce to tsaya ku ji. Ya ce ila Allah tasirul umur, ga Allah ake barin komai. Ba Allah ne ya ce ba eh to ka bar in ma ya wuce kwakwalwar to ba shi haka Allah ya yi. An lura? To nan ya kawo mana bittifa'il wasa'idi ta wajen ɗaukakar wasa'id dala'il dalilai wa ta'alluqat da kuma ta'alluqat kaman alaƙoƙi, ya aka yi wane ya zama kaza, ya aka yi kaza ta zama kaza. To wannan abun da ya kamata ka ce haka Allah ya gana ma kamar su sai in sun kawo bayanai sai ce in mutum in abun a tambaye mu a ce to me yasa aka yi haka? Ko me yasa sai suka fara faɗi suka saba faɗa? Sai mu ce haka Allah ya so. To wannan al'amura da kuke ji haka nan Allah ya ga dama Imam Ali ya zama haka ko? To wannan ayar da yake ta ƙarshe ce ita wannan karatun mu a sura. Kuma saba duk sanda muka yi akan ɗan ruga a guje a yi talkisi ɗan takaitacce shi ma bai gaza a irin wa'annan maganganun da aka kawo yanzu. To shi ma yanzu bari mu shiga aya ce a cikin surar Shura akwai ayoyi guda huɗu. Wallazina amanu wa amilus salihati fi rawdatil jannat. Wanda suka yi imani suka aiki na ƙwarai suna zababbun aljannatai. Kuma ko farfajiya aljanna duk da yanda aka fasara ce zalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa amilus salihati. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake bishara sa ga bayinsa da suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Na farko kan muka yi misali akan me hayya ala khairil amal wa man yaqtarif hasanatan nazidu lahu fiha husna. Wanda ya iktirafin hasana shine mahabbata Ahlul Bait alaihi salam.
Wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati, nan ma haka Allah ta'ala yana amsawa muwaluna. Huwa alladhina wa huwa alladhi yunzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu ko. To shikenan, wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Hafiz al-Hakim al-Haskani al-Hanafi, dan ba Hanafi ne, ya kawo ci haddasani Ali bin Musa bin Ishaqa bi isnadihi al-madhkur an Ikrama wa huwa min al-Khawarij. Shi Ikrama din, to amma bari mu ji me ce. Wa kana yabghidhu Ali bin Abi Talib, maƙiyin Imam Ali ne shi wannan mutumin da za a yi Ikrama din, maƙiyin Imam Ali ne. An ibn Abbas, shi kuma dan Abbas ne ya kawo wannan magana ta bakin Ikrama din. Kala ya ce ma Ikrama din ne ya kawo, ya ce ya ji Ibn Abbas ya faɗa ko almajirin Imam Ali shi ma wanda aka ɗaga shi aka ce ya fa Ali. Ka lura ka inna lillahi, ashe ba malam Zakzaki aka yi wa Hamze ba ko. Ma fil Qur'an, abin da ke cikin Qur'ani aya alladhina amanu wa amilus salihati illa Ali wa amiruha, shine yake yawan faɗa wannan Ikrama ne yake cewa in dai kai an yi maganar mu imani a cikin Qur'ani, to Ali ne jagoran wannan imani. Ma kunta tadri mal kitab ko walal iman, tun ba mu nuna maka matsayin kitab da imanu ba. Mai waye imani? Habbaba ilaykumul imana wa garra ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Wannan ce wani malamin sunna ya fasara, ya ce yan Shi'a, ya ce ta bakin zai ce kafirai al imani sun fasara wa imani wai Sayyidina Ali ne imani, kufra kuma sun ce sayyidina wani, fusuqa sayyidina wani, isyan sun ce sayyidina wani. Su shi ya faɗa ba, ba ni na faɗa ba. Yau to kaga malkitabu wannan imani ta kuma sun fito mana da ita, sun ba mu za ta ansa da kansu ko. To shine wani littafi ne da na gani wani yayana da yake sosai ya kankare ne daga cikin shine ya kama da na ga wannan maganganun a ciki. Ni kuma yawwa, a saura iraniya fil mizan al-islamiyya sunan littafin kenan, Saudiya da buga shi. Juyin musulunci, juyin Iran amma wani musulunci ya daɗe littafin, tsoho ne daga littafin sharuɗan Saudiya. To shine a cikin na ga wannan tafsirin wama zakara aliyin ko illa bi khairin. Allah bai taɓa faɗin sunan albasai da alheri. In ji wa? In ji wancan Ikirama maƙiyin, ba fa Ikrima bin Abi Jahal ba, a wannan wani Ikrima ne da yayi zamani har ya shigo lokacin imamai. Yawwa, ya ce zalika alladhi yubashshiru la ibadahu alladhina amanu wa amilus salihati qul la as'alukum ɗin nan. Wannan shine abin da Allah ta'ala yake yi wa bayinsa da suka yi imani suka yi aikin ƙwarai. Me aikin ƙwarai? Na qul la as'alukum alaiha ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan shine abin da Allah ta'ala yayi bishara su zuwa ga wanda suka yi imani suka yi wannan aikin da annabi ya ce shi abin da yake nema a gare su. Hadisai ash-sharifa da yawa fi zalika mil'ul kutub, ya ce cikin littattafai akwai hadisai akan wannan ayan, mul'ul kutub, cikin littattafai. Sai ce amma na zukuru adadan minha, wani mu kawo ɗan kaɗan daga cikinta. An lura? Ya ce rawa Ibrahimu bin Ma'aqalin Annasfi Alhanafi, shi ma ba Hanafi ne, yana ce almutawaffi sana, ya mutu shekara ta 295 hijiriya kenan, fi tafsirihi, a tafsirinsa a wancan lokacin tafsirinsa madogara ne. Kaga daga Sa'id bin Jubairi an ibn Abbasin qala lamma nazala qaulullahi ta'ala, lokacin da faɗin Allah ya sauka wanne, qul la as'alukum alaiha ajran illa al-mawaddata fil qurba. Qalu, suka ce ya rasulullahi man qarabatuka, su waye karabata ka da aka ce su ne za mu burge ka da su mun bi su, mun bi su, mu ce mun bi su. An lura? Alladhina wajaba alaina mawaddatuhum, wanda biyayyarsu ta zama wajibi, mawadda so da bi shi ake nufi, ba mahabba ba kawai. Ka gani ko? Kala ya ce Aliyu wa Fatima wa ibnahuma, Ali da Fatima da 'ya'yansu guda biyu. An lura? Su ne aka wajabta. A lokacin da aka yi, akwai wani magana da akan kawo cewa wa'annan su a Ahlul Baiti wanda Allah yake inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa Ahlul Baiti wa yutahhirakum tatheera, kuma su ne in kai salati kace Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, da su ake. Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Hussein, ba su biyar ba kenan? Su waye kuma a madadin su? Bayan Imam Ali ba yana da guda, Imam Hussein ba yana da tara ba? To ai tara suna cikin Imam Ali, Imam Hussein. An lura? Sauran baqiyatul a'imma ana ake nufi ko har zuwa kan Qaim alayhi salam. In dai Imam Hussein ya shiga nan, ai an riga an sun gama shiga ko? Yawwa, to shine wannan Ruwaya ba sai an yi mujadala cewa wai in an faɗa. Kwanaki mun yi maganar wani ya ce ai akwai hadisi daga Imam Ja'far wanda ake ya salati tun daga annabi ne, saboda mun kawo wannan magana mun ce iya so ake ya salati. Sai yake cewa ai har zuwa ƙa'im ana masa salati. To ai ba Imam Hussein ya shiga ba. To ai Imam Hussein taran nan ai suna cikin Imam Hussein ko ba wani bambanci. To shine, amma tun da shi bai gane ba daman sai ya gane. To in kai salati ka ce wa ali Muhammad, to har su suna ciki, amma bayan su ba wani. Ko da kuma ka nufi wani, in ka je kaka tuhumi Allah ka ce ban ga wani a salatai na ba, ce dama ai mun ce ma ga iya wannan kai, in dai ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, iya wannan ne annabin ne da mutum 13 ko sai abin nan daga sai da zuwa Imam Ali haka da sauran ƴaƴan na. To shine daga Abi Ishaq Sabi'i shi ma ya ce sa'al Amru bin Shu'aib, an tambaye ni ko su ila kenan, abin nan Amru bin sa'altu ne ya ce yawwa ni ne na tambaye Amru bin Shu'aib an qaulihi ta'ala qul la as'alukum alaihi ajran illa al faqala qurban nabiyyu. Kaga sannan Sayyid Qutb al-Ma'asir, Sayyid Qutb al-Ma'asiri shi ma haka wani ne qutubi na ma'asiri, kamar yanzu ba mun ce sai ne qutubin yawa, ana cewa da Imam Ali sa'a Imam Mahdi sahib al-asr ko ma'abucin zamani ko, kaga wannan zamanin Imam Mahdi ne muke a ciki. To aka ce ma'asir, qutubul ma'asir, kamar yanzu jagoran duk wani wanda qutubi na ma'asir yan wannan zamanin, kaga Sayyid kenan, ba imami muka ce ba da Sayyid ko. Fi tafsiri a tafsir fi zilalil qur'ani, tafsiri ne mai suna zilalil qur'an, inda tafsir hadhihi al-aya ila an qala, ya ce qala Abdul Malik bin Maisara sami'tu Tawisan yuhaddith an ibn Abbas, shi ma Dawis yana kawo hadisi daga dan Abbas annahu su ila an tambayi dan Abbas cewa an qaulihi ta'ala, ba kaga ai shine ake cewa imamul mufassirin ko da aka aje Imam Ali. To an tambaye shi akan ta aka ce illal mawaddata fil qurba ce, faqala Sa'id bin Jubair ya ce qurba Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a su ne ake nufi da wannan qurba, sai Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini. An lura? To shine ya ce mai Jalalai ne ma ka gani namu na gida ma ko da aka saba, shi ma gashi ya kawo mana ya ce al hadi ya ce al istinaf ɗin nan, al istisna munqati, to wannan yanke ne ba wani daɗi daga nan da aka ce illal mawaddata fil qurba, ba wani abu da za a yi wa annabi. Duk wani ranime in ka tafi kai yau ka ce wai a madadin annabi ya kasa ko in dai ba san iyalan gidansa ɗin nan ba ne ba, to in ji mai Jalalai ne munqati, istithna'i ne munqati. Ai lakin as'alukum an tuwaddu qarabati, kawai ne ina neman soyayya da biyayyar ƴaƴana, kawai ku bi su. Kaga wa zakara zalika aidan alimul malikiya, wani babban malami na malikiya shi ma ya kawo mai suna Ibn Sabbagh, wa alim shawafi'i, da wani babban malami na shafi'awa shi ma shawafi'i ne. Wa shi kuma wa kenan sunan sai ce Muhammad bin Ibrahim al-Hamwini wa gairihi ma da wasun su duk sun kawo. A gani ko ya ce aqulu a ruwayati fil maqami la tu'addu, ya ce kai ruwa yanzu aqulu magana waye kenan mai tafsirin ko yawwa, qultu da aqulu ina cewa ruwayoyi a cikin wannan matsayi ya ce ta'addu bil asharat, za a ƙirga ta ne da gomomi ba ɗaiɗaiku ba na su kansu malaman da ruwayoyin kuma. Ka gani ko shi ne ma ce ruwayatu ne ce ba ruwatu ba. Wa talibuha yatlubuha min madhanniha, me sanya gani ya je ya neme ta inda ake tsammanin ta. A ina ake tsammanin ta? Tafsiri ka je ka nemi tafasiran duk malaman duniyan nan ka duba, za ka ga wannan irin maganganu. Duk da akwai wani tafsiri da suka yi shi suna ce masa da Safwatut Tafasir, shi na ga yakan ciccire irin wayannan, wannan bolin 5 ne ina da shi, Safwatut Tafasir suke ce masa, amma dai ya biya tattace kwatankwacin irin wayannan abubuwan, musamman ga suratul insan za ga duk ya cire duk wani abu da aka kawo. To shi kaga wannan ba mu san dalilin da yasa dai ya biyo gutsutsure ba. Ka gane yayi, ba mu san me yasa ba. To amma dai duk dai tafsiri in ka je ka duba, in dai ba na mutumin da yake da ta'assubanci da ayan annabi ba ne, in Allah ya yarda zaka ga irin wayannan abubuwan. To shine da shawahidi tanzili ya kawo, ka gane ko ina yake ka kita ya tilba min mazaniha wa fi kitabai Da kuma wasu littattafai ƙwaya biyu. Wai dan ma ya taimaka ma ce ga su littattafai kitabai, littattafai ƙwaya biyu, ya ce Gayatul Marami wa Shawahidit Tanzili wa Hashiyatihi. A ce akwai Gayatul Marami, littafi ne shi ma tafsiri, da kuma hashiya da Shawahidit Tanzili wa Hashiyatihi, da kuma hashiya. Bayan an hashiya, kamar na kawo tafsirul Jalalain ko, to akwai hashiyatu Sawi a wanda ya akan tafsirin Jalalain hashiya. In an hashiya kamar sharhi kam gefe, in an yi tafsiri a gefe ana sauka, kamar yanzu wannan ai kaga ga Qur'anin nan, nan gefe shine ake kira da hashiya, ma bayanan da za a kawo. To a hashiya ta Sawi za a kawo, shi ma tana nan ta kai volume 8 ne ina tunanin haka. To washiya ce ya ce faqat, in ka je ka duba za ka gani, ya ce zakara inda hadhihi al-aya qarabatu 50 hadisan, ya kawo hadisai 50 akan wa'annan qaraba din. Kawai ka gani ko, min turqil amma, kuma ta hanyoyin amma, ba in aka ce khasa ana nufin riwaya gidan annabi. To amma ya kawo hadisai 50. Wa garaja alimul nabiya a Muwaffaq bin Ahmad al-Khawarizmi, shi ma ya kawo, wa wanda ake kiransa Akhtab al-Khawarizmi, oh Akhtab al-Khutabi, ka gane, ƙwararren masu huɗuba, wannan duk wani mai huɗuba an zai bayani in dai baki kawai, shugaban masu baki, in dai magana ce za a tashi a yi bayani akan abu ya kawo. To shi ma ya kawo fi kitabaihi al-Manaqib wal Maqtal, shi ma kitabaihi littafansa guda biyu, akwai da wanda ake cewa manaqib da kuma maqtal, ka gani ko. Warawar Allama al-Bahrani shi ma quddisa sirruhu fi kitabihi sagir lahu asma abin nan asammahu ko, ya ce ya ambace shi da nabazatun fi manaqib amirul mu'minin, shi ma ka dan danki daga cikin falaloli na Imam Ali, shi ma ya kawo magana akan wancan aya ko. To shi kenan, so nake in tsallake mana ba sai mun dinga ta magana akan abu ɗaya ba, tunda ayoyin guda biyar ne. Wa man yaqtaru hasanatan nazid lahu fiha husna ko, ya ce inna Allaha ghafurun shakurun. Hafizul Kabir abin nan Ubaidillah bin Abdullah bin Ahmad al-Hakim al-Haskani ya kawo shi ma al-Hadda al-Hanafi qala ya ce akhbarana Muhammad bin Ali bin Muhammad bin al-Hasan al-Jurjani bi isnadihi al-madhkur an ibn Abbas, ka gani ko, fi qawli ta'ala wa man yaqtarif hasanatan qala hiya al-mawaddatu li ahli baitin nabi, shine ikitirafi wanda ya tsawarwarci kyakkyawan aiki, tsawarwarci ka tana dawo kanka soyayya a iyalan annabi. War haka ne. To warwe huwa aidan, warawa huwa aidan, ya rawaito qala ibn Galib a abin nan dan Galibi ya kawo shi ma daga Ibn Abbas, ya ce fi abin nan fi mahabbatina Ahlul Bait alaihi nazarat hadhihi al-aya, akan soyayyar mu iyalan annabi wannan aya ta sauka. Zamakhshari shi ma ya kawo fi tafsirihi Kashaf, gashi nan gashi nan abubuwa daban-daban. Wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati, yani huwa alladhi yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati wal hafiz askani al hadith, gana alladhina amanu wa amilus salihati, ka gane ko, yake wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, ka gane ko, shi ce ba za ta taɓa zuwa face Ali ne. To maimaici ne akan na baya. Wa huwa alladhi nazzala al-ghaytha, nake so mun zo kanta, ita ce ta ƙarshe. To wata mun zo kanta, shine wanda yake saukar da ghaitha min ba'di ma qanatu, bayan an ɗebe tsammani. Na mana bayani wancan lokacin a tafsirin gun aya akan gaith da kuma ghawthu. To bari mu wuce, ba sai mun ƙara wancan magana ba. Wayan shuru rahmatuhu, ya yaɗa rahmatuhu, huwal waliyul hamidi, shine kuma majibincin al'amari abin yabo. Daga Ibrahim dan Muhammad al-Amwini Shafi'i da isnadinsa wanda aka ambata daga Ali bin al-Husayn bin Ali bin Abi Talib. Kaga Imam Zainab Abidin ya ce nahnu a'immatul muslimin, mu ne jagororin musulmai, wa hujjatullahi ala alamin, mu ne kuma hujjojin Allah madaukakin sarki akan talikai, wa sadatul mu'minin, mu ne jagororin mu'minai, wa qadatul gurdal muhajjalin, mu ne kuma ƙa'id komandoji na qadatul gurdul muhajjalin, mu ne komandoji na gurrul muhajjalin. Gurrul muhajjalin ana siffanta shi da masu alamomi na yawwa alwala guraren shine ake kawowa ba shi ma akwai wata magana amma ba sai mun je kanta ba. Wa muwalil mu'minin, mu ne kuma majibinta al'amarin mu'minai. In ila an kala har daidai inda Imam Zainul Abidin ya ce Wa bina yunzilul matar, yunzilullahu al-matar, dan darajar mu ne Allah yake saukar da ruwa. Wa yanshuru rahama, kuma ya yada rahamarsa. Wa takrajul abin nan barakatul ardi, albarkatakun ƙasa su fito, duk dan darajar mu ne. An lura? Kaga yanzu da mai roƙon ruwa da ya kamata mai gama kafa kenan? Tun da gashi sun gaya mana dan mu ne Allah yake ruwa, ya yaɗa rahamarsa a doron ƙasa, albarkatakun kuma ƙasa su fito. To ya ce dan darajar mu ne. A ƙulu shi mai littafi ke ne ce a nan ina cewa yani li ajalina, Imam yana nufin cewa li ajalina, dan darajar mu ne. Ka gani, yanzilillahu al-ghaiza, Allah yake saukar da, ko yunazzilillahu al-ghaiza, Allah yake saukar da ruwa. Falaulana, ba dan mu ba, ma anzalallahu al-matara, wala Allah ba zai ruwa ba, inji Imam Zain Nabi. Ba dan annabi da iyalan gidansa ba za a yi ruwa ba. In mutum ya masa kuma to a gane ai, inda wani wata ko a samu wani gari su masa ko wata ƙasa je duk ƙarya ne, to shi kenan sai mu jira mu gani. An lura, inda za a samu wata ƙasa ta Musa ta je ƙarya ne, to ta tara ƙarya. Wala ajalina yanshurullahu rahmatahu kuma alal usati, darajar mu ne Allah yake yayyafin rahamarsa ga masu sabo min ibadi, daga bayinsa. Inda ba dan mu ba to da sun shawara. Walau lana, ba dan mu ba, lam yu'ammim bi rahmatina, Allah ba zai game rahama bi rahmatihi ba, rahmar ba ta samu kowa ba, har maƙiyin yana cin arzikin mu. An lura, dan mu ne Allah yake rahama da shafi kowa. Inda ba dan haka ba ko to sai ga gona wannan an yi ruwa ta wancan ba ba, gina wannan an yi ruwa wannan ba ba, wannan yana iya lumfashi wancan bai iya, mata wannan ta ciki za ta iya haihuwa, wannan kuma ba ta iya. Me yasa a ce ai baya san ahlul? Inda Allah ya haka kake gani ba, ai kowa sai rugu. Sai aka ya ce ai ba kya san binta yan ma'aikin Allah, shi yasa ba za ki iya ba. Ta ce ku rubuta min sunan ta insha Allah ba. Sai mai ganin nan kuma an haihu, kaga da kowa sai ga ya zo ya bi. Wala ajalina takrijil ardu barakataha, dan darajar mu ne kasa take bidda albarkata kunta kuma min zira'a, na daga shuka. Wala lana, ba dan lam ya azina Allah ta'ala lil ardi bi nibat, ba dan mu ba da Allah ba zai umarci kasa ta tsiro da tsiro ba. Wa hadhihi ma'ana mawjud, wannan ma'ana samammiya ce fi asharatil ahadith, a cikin gomummukan ma'ana hadisai da yawa a sharifa masu girma. Wa minha hadisul kisa'i, akwai hadisul kisa'i alladhi warada bi turqi, wanda ya zo ta hanyoyi daban-daban da al'adida ko wasu sahiha kuma ingantattu, inda shi'a wa sunna, wajen shi'a da sunna. Wa min jumlati ibaratihi qalat, daga cikin jumla a dunkule na ibararsa, qalat al mala'ika, mala'iku sun ce ya rab, ya Ubangiji, wa man tahta al kisa, su waye ƙarƙashin wancan mayafin? Qala azza wa jalla, Allah mai girma da ɗaukaka ce hum Fatima. Me yasa ake fara da ita wannan matsayin da girma? Yace su ne Fatima wa abuha, da mahaifinta, wa ba'aliha, da mijinta, wa banuha, da yayanta. Me yasa ba ce wa baniha yaya biyu ba, banuha? Ashe kaga hakan ayyukan din sun haɗu ko? Dan me nake cewa inda Imamu Zainal, to duk sauran a'imma taran nan suna tattare, tana cikin Imamu Hussein alaihi. To aka ce wa banuha, da yayanta, ila an ya kula, har inda Allah ta'ala an ya kula yake cewa qala Allahu azza wa jalla ya mala'ikati wa sukkani samawati, ya ku mala'ikuna da mazauna sammaina, inni ma khalaqata sama'an mabaniya, ban halicci sama ba a baginawa, wala ardan madaniya, ko ƙasa a bashin fida, wala qamaran munira, ko tauraro mai haskawa kaman wata kenan, wala shamsan mudi'a, ko rana mai haske ita ma muniran haske, mudi'an mai haska, duk iri ɗaya. Ba mun ci lokaci ne, ba sai mun buɗe wancan ɓangaren. Wala falakan ya duru, ko wani falaki mai zagayawa, wala baharan yajri, ko kogi mai kwarara, wala kuma a falakan tasri, ko jirgi masu gudu akan ruwa haka. Mai kaga falak daban na kan yawwa, kaga jirgin wanda na ruwa. Illa li ajali haula il khamsa, sai dan daraja wayannan guda biyar din, alladhi hum tatal kisa, wanda suke ƙarƙashin a kisa'i. To wannan shine dan kaɗan daga cikin alaƙar da take tsakanin Imam Ali, ko in ce manzon Allah da iyalansa, da abin da ya shafi ita suratu shura da aka kawo. Kuma duk mun ji abubuwa a ciki daban-daban. Kuma kamar yadda nake cewa ka karatu ne namu na ɗalibai ko yawwa, in mutum ya ji kamata ya leƙa nan dai makaranta ce daidai gwargwado, mabiya gidan manzon Allah ko da iyalansa ko yawwa, kuma mu almajiran malam Zakzaki ne hafizahullah ko. To.
To kuma haka kuma akan iya samun yan wata makaranta wadda ba wannan ba, su ma almajiran Malam Zakzaki ne, kuma duk a haɗa a tafi gaba ɗaya. Kuma wannan ita ce ma'ana ta abin da ya shafi wahada, kamar yadda Imam Khomeini ke ka aka ce wahada ba ana nufin ka ajiye iliminka ko ra'ayinka ba. A zo a haɗa a tafi tare, amma kada wani ya taɓa na wani, ko wani ya ƙaryata na wani, ko wani ya mummunan magana akan wani. A kowa ya nasa. Kamar yadda ni kwanaki na kamar ce ka'idar gwamnatin Nijar ko yawwa, kai tallan abin da Allah ya sanar da kai na abin da ya shafi ɓangaren ka, amma kar ka soki na wani, shi ma ya zo ya nasa, jama'a su zaɓa ko yawwa. To wannan shine insha Allah, ba wani abu ne wanda yake baƙo ba, ilimi ne wanda ya riga ya daɗe a ajiye. Don haka kuma kowa ya sani, kamar yadda nace duk malamai sun sani daidai gwargwado. Yawwa, mun baka je wajen ba ne kai ɗaɗɗage, kuma ka ɗaɗɗage ba gano bai ka nemi tsani kaɗan kaɗan taka. To insha Allah za mu yi da zango nan ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin ya ali Muhammad. To ai mana.